Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Garba Muhammad Gama, kuma ni ne shugaban shirin bunƙasa noma da kiwo na jihar Kano, shirin da a turanci ake ce masa Kano State Agro-Pastoral Development Project. Wannan shiri ne wanda gwamnatin Kano da haɗin gwiwa da Bankin Raya Musulunci da ke Jidda da Gidauniyar Jin Ƙai ta LLF suka samar da kuɗi kimanin dala Amerika miliyan 95 domin gudanar da shi.
Ya aka yi ka samu kanka a wannan matsayin?
To, na samu kaina a wannan matsayi ta hanyoyi guda biyu. Hanyar farko, ni ma'aikaci ne na hukumar NADA, kuma ita wannan hukumar a bisa ƙa'ida ita take yawancin aiwatar da duk abin da ya shafi aikace-aikace na ma'aikatar gona. To, ina daga cikin mutanen da suka zauna suka fito da aikace-aikace wanda ya kamata a aiwatar a Kano. Sakamakon wannan aikace-aikace da muka fito da shi wanda ya kamata gwamnatin Kano ta fitar da kuɗi a aiwatar, wannan ya ba da dama Bankin Musulunci suka ga suna da sha'awar irin wannan aikace-aikace, suka tattauna da gwamnatin jihar Kano, aka samar da kuɗi. To, wannan shine a ɗan ba ta farko na shiga da ni aka tsara abin da ya kamata a aiwatar. Sannan na biyu, an yi talla a gidajen jaridu da hukumomin gwamnati na duk wanda yake so ya zama yana cikin wannan shirin ta ɓangaren aiwatarwa zai iya nema. Allah cikin ikonsa na rubuta takarda nan, Allah cikin ikonsa a nan ya zama cewa ni na samu dama na zama ni ne wannan shugaban wannan shiri a jihar Kano.
Ko menene aikace-aikacen wannan hukuma?
To, daga jin sunan shirin bunƙasa noma da kiwo, ana ganin sunan shirin ya fassara aikin shirin. Wato babban aikace-aikace na wannan shiri a dunƙule shine a bunƙasa ainihin ɓangaren noma da kuma ɓangaren kiwo a ta hanyoyi da yawa. In ka kalli abin da ya shafi bunƙasa aikin noma, shi wannan shirin ya ɗauki aiki, ya ɗauki hukumar Sasakawa da hukumar NADA, inda ya samar musu da kuɗi domin su tallafa wa manoma daban-daban. Sannan kika kalli ɓangaren kiwo, yawanci mu da muke a nan ofis kimanin mu tara mu muke aiwatar da abin da ya shafi bunƙasa kiwo ɗin. Wannan muna bunƙasa ne ta hanyoyi da yawa. Akwai tsari na samar da tsugunar da ainihin makiyaya guri guda, inda daga cikin dazuzzukan da muke da su a jihar Kano akwai daji da yake a ƙaramar hukumar Kiru, dajin Ɗan Soshiya mai kimanin hekta kusan 7,000. Wannan shiri ya je gurin ya samar da yanayi wanda za a tsugunar da manoma a gurin. Daman babban abin da yawanci yake saboda makiyaya, babban yawanci abin da yake ɗaukar su makiyaya ɗin nan daga inda suke zuwa wasu gurare bai wuce abin da ya shafi abincin dabbobin da ruwa ba. To, mun je wannan guri mun fitar da taswirar aikace-aikace, kuma aikace-aikace sun yi nisa, inda muka samar da da farko abin da ake kira infrastructure, wato abubuwa da su inganta rayuwarsu kamar makaranta, kamar masallaci domin ibada, kamar kasuwa, kamar asibitin dabbobi, kamar wajen ɗorawa da sauke dabbobi da store-store na ajiyar kaya, inda muka samar da hanyoyi a cikin wannan daji kimanin kilomita 20. Muka zo muka kewaye kimanin hekta 2,000 kala uku. Akwai ciyawa da ake kiranta nafiya mai kama da rake, akwai gamba kusan wannan gamba ta Hausa, akwai ciyawa stalo mai kama da harkiya. Waɗannan ciyayi guda uku su muke shukawa kimanin hekta 2,000 domin kimanin makiyaya 20,000 su zo su zauna a nan daji su amfana da wannan guri. Baya ga wannan, mun samar da kimanin hekta 1,000 inda muke shuka ciyayi domin a mazauna dajin. Da muka zo mun yi bincike, dajin akwai akalla magidanta mutum 800. Sai muka ce to okay, bayan wannan Ainihin abin da ake kira communal, wato gurin kiwo na kowa da kowa. Kowanne magidanci mun sama masa hekta guda ɗaya wadda ake ana nan ana ta faman shuka musu ciyayin. Bayan mun gama, za mu danƙa musu domin su riƙa kula da su. To, wannan hanya ɗaya kenan da muke bunƙasa aiki harkar kiwo ke zirga-zirga tsakanin musamman arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, inda ake ta faman samun kashe-kashe. Ba mu tsaya ga nan ba, mun ba da kwangila domin a fitar da hanyoyi, wato burtali da mashaya ta shanu da awaki da raguna, sauran dabbobi, wato abin da ake kira stock route. Wannan aiki yana da matuƙar muhimmanci wajen rage fitintunu tsakanin makiyaya da manoma, inda muka ba da kwangilar fitar da burtali kimanin kilomita 1,950, inda kilomita 1,450 wato manya-manyan hanyoyi na burtalai wanda suka haɗa ƙasa da ƙasa ko kuma jiha da jiha. Sannan akwai ƙanana da suke yawo a cikin jihar kimanin kilomita 500. Wannan mun ba da kwangila, an kusan an ma zan ce ma an kammala duk abin da ake kira beacon, a shaidun da aka kakkafa a wuraren nan. Nan da sati 2 insha Allah za mu saki sanarwa domin a fara wannan aiki gadan-gadan. Baya ga wannan fitar da burtali, akwai samar da ciyawa kala-kala. Bayan waccan wadda muke samarwa kimanin hekta 2,000, 3,000 a dajin ɗan soshiya, akwai mun ba.